أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Masu kallon, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Kamar kullum muna tare da Dr. Hussein Magaji, wanda ya saba mu lokacinsa a irin wannan lokaci don wayar mana da kai kan abin da ya shafi kiwon lafiya. Dakta, muna maka barka da zuwa.
Barkan ku dai masu kallon mu.
To masu kallon mu, ana biye da mu a zaman da ya gabata, likita ya ƙoƙarin bayyana mana abin da ya shafi yadda ya kamata a inganta lafiyar mara lafiya a asibiti. To yanzu kusan za mu dora ne da tambayar da muke so mu yi masa akan cewa ya ya kamata shi kansa asibitin ya kasance wajen inganta lafiyar shi mara lafiya. Shine abin da muke so mu ji daga wajen ka, Dakta.
To, jama'a, assalamu alaikum. Kamar da muka yi magana a baya, shine muna magana akan kiyaye shi inganta lafiyar mara lafiya. Watan a turanci ana kiran shi patient safety. So wanda yake zama na cewa har mun shigo abin da ya shafi asibiti, wanda zaka samu cewa mun yi magana akan kamar daga baya mun yi magana cewa wato saboda sakamakon inganta kayayyakin aikin asibiti yana daga cikin kula da lafiyar mara lafiya, wanda muka kawo cewa zaka samu kamar a wasu ƙasashe zaka samu cewa irin kowane ne, watan da asibitin da mai kuɗi zai je, da talaka zai je, da kuma ba shi ba, to za ga asibitin da kowa ne yake zuwa. Watan sakamakon cewa an samar da wannan abubuwan na kiyaye lafiyar mara lafiya, hatta maganin da zai sha, maganin da talaka zai sha shine maganin da mai kuɗin zai sha, maganin da kuma ko da shi wane ne ya zama na ƙasan ko a jihan ko kuma a ina ne, za ka samu cewa asibiti ɗaya ne suke zuwa. So ya zama da cewa za ka samu cewa ta an kiyaye abin da shafi abin da asibiti ya zama da cewa ya samar mara lafiya cewa akwai shi. Watan ba ana nufin cewa kawai a kawo ma'aikatan lafiyan ba. Misali, asibiti na buƙatar ma'aikatan lafiya kamar yadda aka sani a ce akwai mara lafiya da ma'aikatan lafiya, so zan da kayan lafiya. So a nan asibiti yana kula da abubuwa wanda suka shafi na kula da inganta lafiyar shi mara lafiya din.
lafiyar
Akwai abubuwa wanda ya shafi wanda ake kira a turanci, akwai abin da ake ce mai errors kenan. Watan misali kamar a ce guje saboda a kiyaye wurin samun wasu kurakurai a wurin aiki da ya zama na kula da shi mara lafiya, na aiki da mara lafiya.
Ma'ana ga su masu ma'aikatan lafiyan kenan.
Ga su ma'aikatan lafiya.
Ma'aikatan jinya da likitoci.
Yawa, na'am. Sannan kuma akwai abin da ake ce ma injuries, watan kiyaye samu kawai shi mara lafiya ya samu wani rauni kuma.
Ko ya zo a matsayin bai da lafiya kuma ya ƙara samun wata rashin lafiya.
Bai da lafiya. Ya kuma ƙara samun yawa, ya kuma ƙara samun wata rashin lafiya. Kaga an samu injuries kenan. Kuma akwai abin da kira accident, wata kamar a ce wani tsotsayi ya kuma a asibiti kuma sai zama cewa ya faɗa mishi.
Shi ma dai a asibiti.
Sannan kuma akwai na hudun wanda zaka samu cewa shine kuma akwai abin da ake ce ma infection, watan ɗaukan wani cuta kuma a asibiti.
Yana da bambanci da shi wancan injury kenan.
Yana bambanci da shi wancan injury. To zaka samu wa'annan kashe kashen abubuwan wanda suka zama na guda hudun, zaka samu cewa wanda shine asibiti a koda yaushe yake ba da ya ba shi ba su kulawa a matsayin cewa kula da lafiyar mara lafiya. Mara lafiya zai iya zuwa gida da zai iya zuwa asibiti da wani ciwo. Misali, zaka samu yana da ciwo, ko da ciwon kai ne ko ciwon kafa, ko kuma yana bai jin daɗin jikin shi. Misali, idan ya zo asibitin, sakamakon zuwa asibitin za a iya samun matsala wurin error, magana abu na magana error ɗin nan, a samu kurakurai Daga ma'aikatan lafiyan.
daga su ma'aikatan lafiya.
Sannan a samu shi injury din kuma ya samu wani kuma ciwon.
Ikon Allah.
Sannan kuma a samu wani accident ko wani tsotsi ya faɗa mai. Sannan kuma a samu wani infection, misali ya ɗauki kuma wata cuta a cikin asibitin.
Duk shi kaɗai.
So kaga shi asibiti yana kiyayewa ga me ya kamata. Duk da yake an misali mun yi magana a baya, akwai kayayyaki na mora na kula da mara lafiyan da sauransu da inganta lafiya. So anan muka fara da error ɗin. Menene yasa ake samun kurakurai a asibitin? Me yasa kuma asibiti yake bada ya fa bada kulawa wurin kula da shi kar a samu wannan?
Ma'ana idan mun fahimci magana ka kenan, a farko shi abin da muka yi magana a baya, dole a samar da kayan aiki don inganta lafiyar shi mara lafiya.
Na'am.
To baya ga samar da wannan kayan aiki din da su ma'aikatan lafiya bai isa ba, sai an ƙoƙarin kiyaye wa'annan abubuwa guda huɗu kenan.
Na'am, sai ƙoƙarin kiyaye irin wani abun guda huɗu wanda yake su ne asibiti ya fi ba su kulawa. Na farko, kamar kowane aka sani a asibiti, zaka samu akwai abin da ake kira legal and hospital legal. Watan shi kamar misali mu ce kamar ce maka mai shari'a, ko a ce maka lauya ne a asibiti. Watan ana nufin lauya na asibiti, ana nufin lauya na shari'a ba kadai. Idan shi asibitin mun aka yi magana cewa a abin da ya shafi lafiya, amma ce ma akwai lauya na health na asibiti. Shi watan tun wurin ɗaukar ma'aikatan na lafiya, wanda ana magana cewa wannan kar a samu kuskure ne. Watan shi yakan zauna, shi ma Masani ne akan abin da shafi lafiya. To zai a bayani cewa za a ɗauki ma'aikaci na fannin lafiya wanda ya karanta ɓarayi kaza a lafiya.
Haka ne. To. Eh. Eh.
To maimakon cewa an zo an ɗauki malami, zaka ji an ce a wasu ƙasashen zaka ji an ce an samu ma'aikacin lafiya wanda yake na jabu,
Haka ne. To.
ba ƙwararre ba, wanda zaka samu cewa har ya je mu ko an samu aiki an sai ya samu zai je ma mara lafiya a jikin shi aiki, sai zama cewa ba aikin da ya kamata ya mishi ba ya mishi.
Eh. Eh. To. Ma'ana wanda da yake na gaske ba zai taɓa yin haka ba.
Wanda yake na gaske ba zai taɓa yi ba, wanda za ga sawa sukan ɓata ma likitoci suna, sukan ɓata ma ma'aikatan lafiya suna. So watan wannan yana zuwa ne sakamakon cewa su wa'annan wanda ake ɗaukan su na farko a kiransu hospital legal ɗin, watan misali kamar a ce maka alƙalai ne a asibiti.
Haka ne. Eh.
Watan su kuma alƙalai na fannin rashin lafiya, masana ne akan lafiya, amma kuma su alƙalai ne akan abin da ya shafi lafiya.
Mm. Haka ne.
Wato idan za su ɗauki mara lafiya kafin ya fara ma'aikacin lafiya a asibiti, walau likita ne, walau nurses ne, ma'aikacin jinya ne, duk wani ma'aikaci da a lafiya, ma'aikacin lafiya, to za a kira shi.
Mm. Mm. Eh. Mm. Eh. Eh.
Idan ya zo zai zauna, kai ka karanci kaza ne, za ka rinka mana aiki a ɓangare kaza.
Mm. Haka.
Za su duba takardun shi, akwai shi takardun shi da ita hukumar lafiya take bayarwa na kowace ƙasa cewa wannan ma'aikaci mun yadda da karatun shi, mun yadda da ƙwarewan shi a fannin lafiya na ɓangare kaza, saboda haka zai iya aiki a fannin lafiya a duk asibitoci.
Haka ne. Haka ne.
Kuma wannan ya shafi da asibitin gwamnati da wanda ba na gwamnati ba, na mai zaman kansa.
Haka ne. Da mai. Haka ne.
So shi wannan din za a duba, sai su duba, za a gani kenan, sai su duba takardun an tantance ya cancanta, to shi kenan.
Haka ne. Eh.
Asibitin suna da ka'idoji cewa to za ka mana aiki a matsayin misali za ka kai likita ne na fiɗa.
Mm. To.
Misali an ɗauki mutum ma'aikacin lafiya ne amma a matsayin likita na fiɗa.
Eh. Haka.
To kai likita na fiɗa ka ƙware akan fiɗa. So akwai abin da ake kira dokoki wanda ya shafi ma'aikaci ne na lafiya a cikin asibiti.
Eh. Mm.
To shi wannan kamar misali mace maka lauyan, to za a zauna da shi kafin shi wannan ma'aikacin ya fara aiki, wanda an ɗauke shi aiki ne.
Haka ne. Mm. Eh. Eh. Eh.
So ita hukumar asibiti za ta zaunar da wannan shi wanda ake kiran shi hospital legal ɗin, zai zauna da shi, ga dokoki, ga tsarin aiki yake, ga yanda abu aiki yake, ga abin da ya kamata ka yi mara lafiyar mu.
Mm. Mm.
Idan ka taɓa mara lafiya akan abin da baka sani, baka da ilimin shi, to ba za ka taɓa mara lafiyar mu ba.
Eh. Haka.
Idan mara lafiya misali an ɗauki likita ya rinka feɗa mutum ne, bayan da za a yi zuwa ce ya feɗa mutum kuma sai ya zo ce an samu matsala.
Mm. Mm. Mm.
Wata abin da nan nake so in nuna, ba abin da ya shafi aikin lafiya ba magana ka zo ka ce an samu kuskure ne.
Eh. Haka ne.
Saboda shi mara lafiya idan ya zo bai da lafiya ne, kuma ana magana ya zo ƙwararru ne wurin da za a bashi lafiyan shi.
Eh. Lafiya. Eh.
To idan ya zo wannan wurin, kai da za ka yi mishi aiki a kai, wato ƙwararre ne akan masani ne kai akan wannan abubuwan.
Mm.
Saboda haka idan ka zo duba wani mara lafiya, ba ma a kawo tunanin cewa za a samu matsala akan mara lafiya.
Mm.
Kamar yadda za ka samu cewa a ƙasashen mu an yi aiki, sai ka cewa sakamakon aikin da aka yi ne har ya sa shi mara lafiyan ya rasa ran shi, ko kuma a ce aikin bai ba.
Mm. Wani abu ya sa. Subhanallah.
Za ka samu cewa an yi aiki kuma an koma, ko a ce aikin na ruwa ko aikin na wasu abubuwa, wani za ka ce an yanka mutum ko an mai kuma, amma aikin nan bai yi da aka yi bai yi ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Me ya kawo wannan? To wanda ya aikin bai iya ba kenan. So ya aka ɗauke shi aiki a asibitin, ya aka yi taɓa mara lafiya a asibitin? So kaga asibiti yana duba cewa kenan zai ɗauki ma'aikacin lafiya, to kuma zai duba wani aiki yake.
Mm. Eh. Haka ne.
Saboda asibiti abin da ya shafi harkar lafiya ba a cewa an yi aiki kuma ana magana cewa an samu matsala.
Eh. Matsala. Kwata-kwata babu wannan.
Babu wannan. Saboda wuri ne na masana abin da ya shafi harkar lafiya.
Mm.
Duk wanda ka gan shi an yadda ne, an amince da takardanka, aka baka shaidan cewa ya an yadda ka rinka taɓa mutum a matsayin mara lafiya.
Mm. Mhm.
So ita kuma hukumar asibiti ta ɗauke ka, ta yarda da cewa ta yarda da ingancin aiki, takardar shaidan ka kenan, wanda kuma suna duba da aikin aiki abin da kake da ƙwarewan aikin ka.
Aikinka. Mm. Da ƙwarewa aiki.
To sun yadda kenan. To babu yadda za a yi mara lafiya ya zo sai a yi mishi aiki, sai a ce wannan abin da aka yi mara lafiya kuskure ne aka samu.
Mm.
Ba maganar kuskure a jikin abin da ya shafi harkar lafiya.
Kwata-kwata.
Babu wannan abin. Ka ce an ma mara lafiya ya yi, saboda za ka samu cewa da yawan wasu a irin asibiti idan kai za ka samu cewa za a yi ta aiki, ba za ka ji an ce yau an ma mutum aiki wai an samu kuskuren aiki ba.
Haka ne. Mm.
Su za ka samu babu.
Eh.
So amma misali za ka samu a irin ƙasashen mu akwai abin da ya shafi kaman ɗabi'a na yadda mutum muna da wani irin abu, za ka ji an ce komai kaddara ne, komai haka Allah ya so.
Mm. Eh. Ƙaddara.
To wannan kaga misali zan iya cewa fage ne na malamai, ba fage ba ne abin da ya shafi harkar lafiya. Amma muna magana abin da ya shafi harkar lafiya, babu wannan imanin da mutane suke da shi a matsayin cewa an kai mutum ba a yi mashi aikin da ya dace ba, sannan kuma a ce haka Allah ya so.
Mm. Kwata-kwata. Eh. Haka Allah ya so. Mm.
Saboda ba za a ɗauki mutumin da ba ma'aikacin lafiya ba ne, ba ƙwararre ba ne, ba a yarda da aikin shi ba, a bashi a ce ya taɓa mutum ba, ya taɓa mara lafiya ba.
Mm.
To kaga asibiti Tana lura, tana ba wannan abin muhimmanci.
Haka.
Duk wanda aka ɗauke shi a matsayin malamin ma'aikacin lafiya na asibiti, to za a lura da wannan abubuwan ya ƙware, kuma za a lura da aikin da yake, saboda idan ya taɓa mara lafiya za a faɗa mishi tun farko wurin ɗaukan aikin nan shi.
Haka ne.
Kaga amfanin wancan shi wanda ake ɗaukan shi a ce mishi
Mai kula da shari'a dai.
mai kula da hukunce hukunce abin da ya shafi na ma'aikatan lafiya, aikin shi kenan.
Haka ne.
Ba wai ana nufin cewa shi yana zo na asibiti ba ne sai wani lalura ya faru tsakanin a kotu ba ya je.
Eh.
Shi wannan ba aikin shi ba. Shi aikin shi ne cewa ya duba tsakanin aikin da mutum ke yi da shi likitan yake yi da kuma da abin da yawa da takardun da ya zo da kuma shaidan abin da yake ma mutane.
Da kuma takardun da ya zo da su. Mm.
Idan tun kafin za a bashi zai gaya mai ga sharaɗa, ya yarda sannan ya sa hannu, ya yarda da wannan dokan. Ba zai yiwu a ce ya ma mutum ya taɓa mara lafiya, sannan mara lafiya aikin da ya kamata ya bai mishi ba, sannan ya zo ce kuskure aka samu ba.
Mm.
Babu wannan.
Babu wannan kwata-kwata.
A sauran ƙasashe dai zaka an ce an samu mutum ya je an kai shi asibiti, an je yara lafiya, sai gaji mutum ma idan an ce an fita da shi waje lafiya, ba a tunanin cewa ma za a samu matsala.
Mm.
Me yasa? Saboda suna bin wannan dokokin.
Dokoki ne.
To mu kuma kasan babu wannan. Watan akwai dokokin ba a bi. Sai a ce mutum an ma mara lafiya aiki, sai ka ji an ce ai an samu saɓani. Alhalin ba za a duba a gane cewa laifin ma'aikacin lafiyar nan ba ne, bai yi aikin da ya kamata ya ba.
Eh.
Wa ya kamata ya duba? Shi asibitin nauyin da abin da ya ɗauka a kanta kenan. Ba wata ɗauki mutum kawai matsayin mara lafiya ba.
Mm.
So kaga wannan ɓangare na kiyayewa kenan.
Haka ne.
Ya za a kiyaye wannan asibiti?
Mm.
Ita hukumar lafiya na asibiti take kula da wannan.
Haka ne.
Sannan sai na biyun kuma ma san da shafi shi injury.
Mm. To kamar yadda yake faruwa, kaga an kawo mara lafiya, musamman mata masu juna biyu, a bar su a ce wai babu likita.
Na'am. Na'am.
Tai ta wahala wajen abin da ya shafi naƙuda.
Na'am.
Wani lokaci ma kaga har an rasa rai.
Na'am.
To shi ma duk wannan yana cikin abin da ya shafi sakaci na su malaman lafiya ko likitoci ko hukumar asibiti.
Na'am. Shi wannan irin wannan a kawo mutum mara lafiya a asibiti, kamar misali abin da shafi haihuwa, wanda yake zaka samu cewa wani abu ne wanda yake shi kaman yana buƙatan wannan ga wato zaka samu cewa kaga yana daga cikin wannan sakacin a ce na kurakurai da ake samu.
A ce ba likita. Mm. Ke buƙatar taimakon gaggawa. Mm.
Misali a irin wasu bangarori haka, kamar ƙasashe haka, zaka an kawo mace mara lafiya wanda zaka samu cewa tana buƙatar ma idan an kawo ta ba ma a tsaya ba ne, a wuce da ta kai tsaye ne ɗakin haihuwa, ko wai a samu likitan zai duba ta, amma ba a wannan duba ta ba.
Mm. Haka ne. Haka ne. Mm.
Kuma an ce ma wurin asibiti ne, kuma an ce an kawo mara lafiya zo wurin saboda a kiyaye lafiyan shi, amma da ya zo kuma ba a duba ta ba.
Mm. Haka ne.
Kaga wannan sai a ce ko babu likita, ko kuma a ce babu wanda ya kamata ya duba ta.
Sai a ce ba likita.
Kaga wannan ba hujja ba ne aikin lafiya.
Duk ba hujja ba ne wannan.
Ba wani abu da zaka zo ka ce an kawo mara lafiya ka ce babu wanda zai duba shi, saboda ka buɗe asibiti ne wurin kula da mutane, kuma mutane sun zo ne saboda a ba su mai lafiya.
Haka. Mm.
Ina wannan abin da muke magana, walau asibiti na gwamnati, walau asibiti na mai zaman kansa, wanda yake shi a dokar lafiya wannan haka yake.
Mm.
Ba zai ka ce an kawo mara lafiya kuma ya zama da cewa tunda ka buɗe asibitin ka sai ka sa ga ayyukan da kake.
Mm.
Misali an mutum ya buɗe asibiti, ko na gwamnati ta buɗe asibiti, ko mai zaman kanshi sai ya buɗe, ya ce misali asibiti ne na karɓan haihuwa, wanda asibiti ne an san cewa misali kamar asibiti ne wanda za a yi karɓan haihuwa.
Mm. Mhm. Eh.
Kaga duk wanda ya zo wurin ya zo da menene matsalar lalura menene, a ɗauki zai haihu mai matsalar haihuwa ne.
Mm.
So ba abin da zai wuce abin mace tana naƙuda, kaga an ce har ta kai wani lokaci wata mata galabaita, wani ma an zo misali an aje ta ɗin babu likitan, ko kuma a ce babu kuɗi da za a duba ta.
Eh. Mhm. Mm.
Saboda za ka samu cewa muna fama da irin wannan, ba hujja ba ne.
Duk wannan ba hujja ba ne.
Shi ita doka abin da ne abin haka lafiya ce idan ana ceto ran shi mara lafiya ne.
Mm. Eh.
Saboda haka lokacin da mutum ya zo asibiti za a yi mashi aiki saboda a ceto ran shi.
Haka. Haka ne.
Maganan biyan kuɗi da wasu abubuwa, to wannan daga baya ne ake magana, ba an ceto ran shi.
Mm. Daga baya ne. Bayan an ceto rai.
Idan aka kawo mara lafiya a asibiti sai aka yi sakaci, sai misali kamar yadda ake yi, haihuwa aka zo yi, sakamakon an zo mace na zaka same ta an aje ta a asibitin nan, amma an ƙi taɓa ta saboda za a ce likitan ko kuma hukumar za ta ce mata ai ba a biya kuɗi ba, saboda haka ba za a taɓa ba.
Mm. Eh. Mm. Mm. So.
Za ka samu wasu har sun rasa ransu. Kaga wannan ya kamata su al'umma sai su kai ƙara.
Mm. Saboda babu wani dalili, babu wata hujja za su kare kansu.
Babu dalili, ba wani dalilin za ka zo ka aje mutum mara lafiya a asibiti, an kawo mara lafiya a asibiti kuma ba za ku duba shi ba, sai ku bar shi a asibitin har misali ya shiga wani yanayi ko kuma mace ta ta rasa ransa, wanda za ka samu yana yawan faruwa a wasu irin ƙasashe haka.
Kaga nan kenan ta rasa rai, ko in ce shi mara lafiya ya rasa ransa bisa ganganci kenan.
Bisa ganganci. Kaga wannan kuma ba abin da ya shafi aikin lafiya ba ne. Wato abin da nake so muna magana ne, idan muna magana akan Abin da haƙƙin da ya shafi lafiya, ana magana akan me wane yi ba ne, a'a, me harkar lafiya ta tanadar akan mara lafiya. Ya kamata a kiyaye mara lafiya? Shin kyara mara lafiya a asibiti, a ƙi taɓa shi, babu kuɗi, a ce babu likita, haka tsarin lafiya ya tsara?
Wanda ba haka ba ne.
Wanda ba haka ba ne. So wannan abin da muke magana akai kenan. Ba muna magana akan ka buɗe asibitin ka ce a'a babu ma'aikata ba ne, saboda tunda ka buɗe asibiti kana da cewa za ka iya samar da wa'annan mutanen kenan wanda za su yi wannan aikin.
Kuma har ya rubuta aikinsa kaza ne.
Kuma ya rubuta aikin shi kaza, kuma aka samu asibitin suna asibitin kaza.
Haka ne.
To kaga akwai mutanen da za su iya wannan aikin kenan. Sannan kuma akwai wannan sharuɗoɗin wanda yake ci duk asibiti da ake kiran shi asibiti, akwai wa'annan abubuwan su yake ba su muhimmanci. Guje ma samun kuskure na irin wannan abin da muke yi, aka yi magana da kai kawo a ciki, a kawo mace mara lafiya ko kuma a ɗauko mutum mara lafiya a ajiye shi, wannan an ƙi taɓa shi.
Haka ne. Eh.
Kaga
Da zai rasa ransa an ƙyale shi, ma'ana za a iya cewa sun yi kisa kenan.
zai wannan ganganci suka yi. Bai daga cikin aiki na abin da ya shafi lafiya a ce an kawo mutum an bar shi saboda dalili na kuɗi ko dalili na sakaci, a ce ba a taɓa shi ba. Sai kuma shi a matsayin shi na ma'aikacin, a matsayin shi likita ko ma'aikacin wannan na asibiti, sai su ko dalilin za su ba mutane shine cewa ai ba su kawo kuɗi ba ne. Wannan bai daga ciki. Wannan su al'umma za su iya kai ƙara
A biya diyya ma kenan.
a biya, a bi musu haƙƙinsu. Wanda yake saka samu cewa kaman irin wanda suke bin dokokin, wanda suka bin ka'idojin na aiki, zaka samu cewa ba ma sa barin wannan abin ya faru.
Lallai kam.
Saboda an ɗauke ka ne saboda ka duba mutane. Kayi wannan ilimin ne, kayi karatu saboda me? Ka ceci al'umma. Wanda zaka saboda a ceci ran al'umma, a kula da lafiyar mutane.
Kuma an buɗe wajen ne saboda a ceci al'umma.
To zaka samu cewa akwai wannan ka'idojin na asibiti, na duk wani asibiti da aka buɗe, shine cewa shi a wannan asibiti ne take abubuwan da asibiti take fara bashi muhimmanci kenan. Su a ɓangaren asibiti.
Haka ne.
So kaga ya kamata cewa shi mutum idan ya je asibiti ya san cewa su ma'aikatan wanda suka buɗe asibitin da ma'aikatan asibitin sun cewa akwai abubuwan da ya zama na cewa shi asibiti take bashi muhimmanci. Su ne wa'annan abubuwan wanda yake cewa dole ne su kula da shi.
Haka.
Kuma dole ne idan duk mara lafiyan da ya shigo a duba shi. Idan aikin da ba za ku iya yi ba ne, sai ku tura shi inda ya kamata ya je a mishi wannan aikin. Amma ba a bar mutum ba.
Haka ne. Haka ne.
Na'am. Sannan sai shi na wannan.
To da za a bar mutum kafin mu je na biyu ɗin, zai zama na kamar yadda na ce sun yi kisa kenan.
Na'am.
To da za kuma abin da ya shafi addinin musulunci sai sun biya diyya kenan?
Na'am. Na'am, ai ko a misali mu da break kenan ba ɓangaren addini muke ba. Mu muna magana abin da ya shafi misali da yake muna magana abin da ya shafi a aikin abin da ya shafi shi harkar lafiya, akwai abin da ake ce mishi medical ethics, wanda yake shi kaman ɗabi'u ne ko kuma shari'o'i ne wanda yake ya keɓance harkar lafiya, wanda zaka samu cewa ana koyar kaman wasu ƙasashen wanda zaka samu su sun kaman zaka samu suna yin koyar da abin da ya shafi shi wannan abin da ya shafi ethics ɗin.
Eh. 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 Ya keɓanci asibiti da eh.
Misali kaman ɗauke shi in ce a Hausance kaman kira ma shi kaman in ce
Eh.
ɗabi'atun na ma'aikaci, ɗabi'a na wanda yake zama da cewa shi ma'aikacin lafiya ya kamata ya rinƙa yi ga mai lafiya.
Eh. Haka ne.
To wanda zaka samu cewa ana yin abu biyu, wanda zaka samu cewa akwai abin da ya shafi ɓangare na aikin lafiya, sannan kuma akwai ɓangare abin da ya shafi addini, wanda zaka samu cewa a lokaci ɗaya biyu ana koya ma ma'aikacin lafiya wannan abun.
To.
Me ya kamata ya taɓa a jikin mara lafiya?
Eh.
Akwai shari'a wanda yake wanda suke da ɓangare abin da shafi ɓangaren addini, walau addini wanda ba na musulunci ba, su ma suna nasu ɓangarorin.
Haka ne. Na musulunci.
A ɓangaren wanda misali a ɗauki ɓangaren wanda yake ba musulunci ba, wanda yake akwai abin da shari'a ta yadda a taɓa.
Haka ne. Eh.
Akwai abin da mara lafiya ne shari'a ta yadda a taɓa wannan, ta yadda misali a yi mishi wannan, to akwai ana duba wannan ɓangaren. So ɓangare biyu ake duba, ba aiki zalla ake duba ba.
Mhm. Ba aiki kawai zalla ake yi.
To shi wannan ana koyar da mutane.
Haka ne.
So da yawa zaka samu cewa ko da an kawo mutum asibiti za a duba shi, to akwai wannan abun, akwai wannan ethics ɗin wanda ake magana, wanda yake za ya haƙuri ko da yake bayan fassara shi da wasu ya zama na daidai ba, wanda yake da farkar lafiya ya san abin da ke kira na medical ethics ɗin wanda ake magana, shi wannan da ake duba.
Eh. To. Haka ne. Eh. Haka ne. Haka ne.
To wani za ga ana bashi ɓangarori biyu ne, wanda zaka samu ƙasashen da yake suna da mutane da suke suna da ɓangare da ya shafi addini, to ana koyar da ma'aikacin lafiya wannan abin guda biyu, da ɓangaren abin da ya shafi taɓa shari'ar hukunci, abin da ya shafi ɓangaren jikin mutum, lafiyar mutum, ya ya kamata likita a matsayinka na likita ka duba mutum a ɓangaren aikin likitanci, sannan kuma a ɓangaren addininka.
Haka ne. Haka ne. Ɓangaren haka ne.
Wato wannan ɓangaren addini kamar yadda kawo ɓangaren addinin musulunci da kuma ɓangaren addini wanda ba na musulunci ba.
Da ba na musulunci ba.
Idan ya zama cewa mutum ba musulmi ne, to za a koyar da shi, shin a addininka Wani irin wani addinin ka, wani shari'a, irin shari'a ya gindaya akan duba mara lafiya, akan tausaya mara lafiya, akan misali imaninka, akan tausayi da sauran abubuwa.
Haka ne.
Wata ana koya mara lafiya kamar yadda a tsarin aikin lafiya yake, ma'aikacin lafiya shi ma ana koya mashi wannan da tausayi da wasu abubuwa da ya kamata yi.
Koya ma'aikacin lafiya. Mhm.
Sannan hatta duba misali mara lafiya, ba nan mun zo fagen didike tambaya ne, ba mun fagen shari'a ba ne, amma akwai yanayin taɓa mutum.
Haka. Mm. Mm.
Misali me ya kamata mace ko taɓa mace, ko me ya kamata namiji ya gani a jikin mace, ko da a matsayin aiki ne.
Mm. Eh.
Wato za ka samu cewa a ɓangaren lafiya akwai, sannan kuma su ƙasashen da suke koyar da wannan abin da shafi ethics, wanda za ka samu akwai ɓangaren su musulmai ne, to za ka suna koyan ma idan kana aiki a asibitocinsu wanda ke kai ko da ba musulmi ba, kai a ƙasanka babu irin wannan, to su a tsarin lafiya akwai wannan, a ƙasansu akwai wannan.
Mm. Eh. Mm. A ƙasarsu, eh.
To saboda haka akwai abin da ba za ka iya taɓawa a jikin mace ba, akwai abin da ba zai yiwu ka gani a matsayinka namiji ka gani a jikin mace ba.
To. To. Haka ne.
Wannan kaga abin da ya shafi tsari na dokoki na asibiti na harkar lafiya kenan.
Haka ne.
Shi yasa kamar abin da ya shafi mata da ka kawo maganan haihuwa, za ka samu cewa hatta haihuwa abin da ya shafi ɓangaren mata, za ka samu ɓangaren haihuwa za ka samu mata ne, duk da yake a ƙasashen mu akwai, amma za ka samu cewa abin da ya shafi mata ne.
Haka ne. Eh. Eh. Mafi yawa mata ne.
Sannan hatta duba mace ma za ka samu ba namiji ke duba mata ba, wanda yake ko aikin lafiya ba an ce cewa dole ba ne namiji ya duba mace, wanda yake tsari ne wanda yake za a iya fitar da shi.
Mm. Mm. Haka ne. Mm.
To a kowane dokokin wanda aikin lafiya.
Haka ne. Haka ne.
So amma bayan nufi cewa idan kuma ma'aikacin lafiya bai bi ba sai a ce haka aikin lafiya ya gindaya ba.
Haka ne. Mm.
A'a, yayi abin da ya saba ma abin da aikin lafiya ya gindaya, sannan kuma ya saba ma abin da asibiti ya kamata yi, abin da asibiti ya ɗora a kai, wa'annan abubuwan da yake asibiti yana bashi muhimmanci.
Mm. Abin da gindaya. Haka ne. Mhm.
So ba bi wannan ka'idan ba.
Haka ne. Haka ne.
Na'am.
To bari mu ƙyale ka je na biyu ɗin.
Na'am. To sannan sai na biyun, shi abin da ya shafi injuries, watan kamar a ce jin ciwo.
Na'am. Eh. To.
Watan za ka samu cewa an kawo mutum ne asibiti, sai ya zamana ana mai aiki.
Eh. Eh. Mm.
Shi a lokacin da ake mishi aikin sai ya zamana ko a manta da wani abu a cikin shi.
Ana yawan samun wannan.
Za ka samu cewa da yawan ƙasashenmu ana samun wannan abubuwan.
Eh.
Walau kamar misali ana abin da ke magana ba wai yana wannan ba ne, sau ni da ayyukan da muke asibiti za ga ba a samun irin wannan abubuwan.
Ƙwarai da gaske. Haka.
Saboda me? Shi asibitin yana kula da wannan abun.
Mm.
Shi ma'aikacin asibiti ne, likita ne kai ko ma'aikacin jinya, shine kamar da muka yi magana akwai abin da kira hospital legal.
Mm.
Wata akwai dokoki na asibiti wanda ake ba su muhimmanci.
Haka ne. Haka ne.
Ba zai yi ma ma'aikacin har ya zama cewa ka yi kuskure ka ji ma mara lafiya ciwo ba, an bari ya samu ya ji ciwo ba.
Subhanallah.
Saboda mai ka san akwai doka a kanka. Idan ya ji ciwon ba za a ce maka
Eh. An samu matsala bane.
an samu matsala ba ne, za a tuhume ka akan menene ya sa ka yi.
Mm.
Saboda kamar da ne magana za a hukunta mutum.
Kuma a hukunta mutum.
Idan ka ji ma mutum mara lafiya ciwo to zai kai ka ƙara.
Haka.
Lokacin da ya kai ƙara, kai kuma kai asibiti za ta kama.
Mm.
Me yasa ka ji mishi ciwo? Me yasa ka yi wannan ɗin shi?
Mm.
Saboda haka shi ma'aikaci tun da ya san cewa ma idan ya abun da yake ya saba za a tuhume shi.
Eh.
So dole idan ya zo yana taɓa mara lafiya ba zai bari ma wani abin ya faru ba.
Ya ringa taka tsantsan. Haka.
Kaga tun farko mai ita asibiti ta sharɗanta wa'innan abubuwan wanda take ba su muhimmanci, hatta shi ma'aikatan ta ɗauka ya san da wannan abubuwan.
Mm. Haka ne.
Saboda idan ya zo aiki ba zai yi a bari a ce an yi ma mutum aiki sai zama kuma wai wurin aikin ma ko an yi ɗinke ga an samu wurin yana ruwa ba.
Mm. Haka.
Za ka ga an yi aiki ko a ce wurin har ya samu ko ya riɓe ko yana ruwa ko wani abu, ko kuma an yi aikin bai aikin daidai ba.
Mm. Mm.
Kaga duk wannan kurakurai ne wanda ake samu a asibiti.
Haka.
Wanda ke shi kuma asibiti saboda mun ana kiyaye asibiti tana kiyaye inganta lafiyar mara lafiya ne, to tana kula da wannan abubuwan.
Mm.
Ya shi ma'aikacin lafiyan ke yi? Ba muna magana akan kawai mun yi magana akan magani, mun yi magana akan kayan aiki ba ne.
Mm.
To aikin shi ma ya kamata ya kasance.
Eh. Haka.
So kaga asibiti dole ta kula da wannan abubuwan.
Mm.
Kar a samu
Wannan matsaloli ɗin.
wannan matsalolin jin a yinka samun
A ji ciwo a lokacin da ake aiki ko wani makamancin.
a lokacin da ake aiki inda ya kamata ba a taɓa ba a yanka.
Mm.
Wanda za ka samu cewa kamar da ana duba abin da ya shafi likita lafiya ne na mutum, wanda za ka samu kamar irin ƙasashe nan za ka samu cewa kafin a duba mutum, saboda muna magana kula da lafiyar mara lafiya ne.
Mm. Gaskiya.
An zo mara lafiya ne, walau mace ta zo haihuwa ne ko namiji ne bai da lafiya ko mutum ne bai da lafiya ka ɗauko shi, amma misali za a yi mishi aiki ne abin da ya shafi za a feɗe jikin shi ko za a taɓa wani jikin shi.
Eh. Haka ne. Mm.
Wato za ka samu a lokaci guda da muke magana akwai mutane da za su zo su zauna za su duba kafin a feɗe wannan mutum.
Haka ne. Mm. Mm.
Akwai masana na ɓangarorin jikin mutum, akwai shi likitan ƙwararre wanda zai zo ya aikin, sannan akwai likita, sannan akwai ita, akwai ma'aikacin lafiya na jinya, sannan kuma akwai mai kula abin da ya shafi masani ne shi kuma Abin da ya shafi Masani kuma abin da ya shafi abinci da shi wannan mara lafiyan zai ci.
Haka ne. Eh. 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 To. Mm. Mm. ɓangarorin jiki.
Sannan akwai masani kuma abin da ya shafi ɓangarorin jiki, wanda ake kira a turanci anatomist, wanda ke shi duk wani ɓangare. To idan likita ya zo zai taɓa mutum, misali za a yanka mutum ne, to da shi a wurin, saboda ka a samu abin da ake cewa injury ɗin nan, inda likita ya kamata ya yanka, inda zai taba, idan inda ya taba shi a matsayin shi na masanin ɓangarorin jikin shi anatomy zai ce a'a, bai kamata ya taba wannan ba, wuri kaza ya kamata ka, saboda idan ka yanka nan akwai abu kaza. To saboda haka zaka samu cewa shi asibiti ya tanadi, ya ɗauki wa'annan ma'aikatan. Kafin a taɓa mutum sai wa'annan ma'aikatan lafiya sun duba, Sun haɗu gaba ɗaya, sun an tabbatar an yi duba mutum, an bincike mara lafiyan cewa ma na farko ya cancanci a yanka shi, a taɓa shi tukuna, saboda shi yanka mutum yana da bin wasu ka'idoji.
Sun haɗu gaba ɗaya.
To asibitin ta tanadar da wannan ma'aikatan, ta samar da ma'aikatan, wanda zaka samu cewa da yawan asibitocin babu. Babu za ka samu masani a harkan abinci ba, shi abin da yake asibiti kula da abincin da mara lafiya zai ci ba. Ba za ka samu cewa akwai wanda ake su anatomist ɗin ba, wanda yake su masana ɓangarorin jikin mutum, wanda yake kafin a feɗe mutum sai sun zo sun duba a gaban su ba ne za a tsaya, za su kafin a yanka mutum a taba shi, shin ya kamata a taba nan? Idan an ka taba, za su yi cewa za ka iya taba. Misali likita zai taba, za su ce mishi a'a, kar ka taba, saboda idan ka taba wurin nan akwai jijiya ko kuma akwai wani abu ka zai iya faruwa. Saboda su abin suka karanta kenan. So kaga wannan abun shi yake hana me samun injury.
Samun kuskure. Haka ne.
So amma babu wannan abubuwan, sai zo a yanka, sai a ce an taba inda bai kamata a taba ba a jikin mutum.
Shikenan ya wuce kuma.
Shikenan kuma sai mutum kuma ya haifar da wani abu. Ciwon da ya kamata a ji ko kuma a taba a cikin feɗin shi ma, sai a taba inda ba a kamata a taba ba, inda bai kamata ba. Amma idan akwai wa'innan da su ake aikin, wannan ke so zaka samu kamar ƙasashen da suka cika ba, kafin a taba mutum a yi mishi aiki, akwai wa'innan masanan wanda ke tattara akan mara lafiya, za su duba su gani cewa ai ya kamata a taba shi. Wannan zai ce a duba da sauransu. Sannan kuma ana jira shi masanin abinci kafin ma a taɓa mara lafiya ya san irin ciwon shi, an riga an tanaji irin, ya riga ya bada shawarar cewa eh, a taɓa shi saboda ga abincin da ya kamata ya rinka ci da sauransu abubuwa. Watan kaga an yi aikin kafaɗa da kafaɗa duk masana, akwai communication da ya shafi da duk masana lafiya na harkar lafiya ƙwararru wanda asibiti ta samar da shi, wanda zaka samu cewa da yawan asibiti mu ba ta samar da wa'innan akasarin masana din. Abinda asibiti akasarin wuraren mu zaka suke yi shine cewa likita, likitan fiɗa, sai sai likitan jinya, sai ma'aikacin jinya, wanda zaka samu cewa shine kawai wanda ake ɗaukan sa a asibiti suke kula da mara lafiya.
likitan fiɗa, mai jinya, suke aiki
Wanda za ka samu cewa wannan dole ne, saboda su a nan ma za ka samu cewa kamar da muke yi magana, shi abincin da mara lafiya zai ci a yana da muhimmanci. Sannan haka har da shi maganin. So za ka samu cewa ciwon da mutum yake da shi da amfani shine zai ba da umarni kafin a taba shi, shi zai yadda kafin a taba shi, sai shi ma ya yadda cewa ya yadda a taba shi saboda zai iya cin abinci kaza, sai an nemi shawarin shi. Masani ne akan abin da ya shafi abin da ake kira clinical nutrition.
abin da ya shafi To ko za mu dan tsaya sai mu dawo mu dora insha Allah, saboda a ɗan huta sai mu koma mu dora. To masu kallon mu, za mu dan je hutu sai mu dawo mu dora daga inda muka tsaya insha Allah.